Za ku saurari fassarar sharhin da Farfesa Jibrin Ibrahim ya yi kan hukuncin Kotun Sauraron Ƙararrakin Zaɓe ta Kano, wacce ta bayyana Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen, maimakon Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma an wallafa wannan sharhin ne a jaridar Daily Trust ta ranar Juma'a 22 ga watan Satumba na shekarar 2023. Hukuncin Kotun Zaɓen Kano: Waiwaye a kan zaɓen 2019 daga Jibrin Ibrahim. A ranar Larabar da ta gabata ce Kotun Sauraron Ƙararrakin Zaɓen Jihar Kano ta soke zaɓen Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin gwamnan jihar Kano, bayan cire ƙuri'a 165,663 daga cikin ƙuri'un da ya samu a lokacin zaɓen. Kotun mai mutum uku ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Oluyemi Asadibe ta yanke hukuncin cewa takardun kaɗa ƙuri'ar da ta cire ɗin ba su da tambarin hukumar INEC. Sai dai duk da wannan hukuncin, Abba Kabir Yusuf ne zai kasance a ofis har zuwa lokacin da kotun ɗaukaka ƙara da kotun ƙoli za su yanke nasu hukuncin. Ban nazarci hukuncin ba, don haka ba zan yi jawabi a game da cire wasu ƙuri'u da aka yi wa ɓangare ɗaya kawai ba, amma sakamakon hukuncin ya ɗaga hankalin mutane da dama a Kano. Bayan haka, Gwamna Abba ya yi watsi da hukuncin wanda ya soke nasararsa sannan ya sanar da Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a zaɓen 18 ga watan Maris. A wani taron manema labarai da yammacin Laraba, Abba Kabir Yusuf ya ce, bisa la'akari da bayanan da ya samu daga lauyoyin shi, sun gano akwai kurakurai a hukuncin, wanda hakan ya sa zai ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu, su zauna lafiya, sannan ya tabbatar da cewa zai bi dukkan wasu hanyoyi da doka suka yarda da su wajen sake dawo da nasararsa. Sai dai da alama hukuncin bai ba mambobin NNPP mamaki ba, waɗanda suke ta ƙorafin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi wa doka karan tsaye sannan suka koma ga Allah. Ban samu wata hujja cewa kotun 'yar amshin shata ba ce. Zan so in yi amfani da wannan dama domin waiwaye akan abin da ya faru a shekarar 2019 inda Abdullahi Ganduje ya samu nasarar zama gwamna a karo na biyu. Domin damuwar wasu da dama ita ce yadda ba a ɗaura wasu harkokin zaɓe a turbar dimokuraɗiyya. A zaɓen na wancan lokaci, hukumar INEC ta sanar da ɗan takarar jam'iyyar APC, Abdullahi Ganduje, a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbin da aka yi a ranar 23 ga watan Maris na shekarar 2019. Gwamna Ganduje ya kasance yana bayan ɗan takarar PDP na wancan lokacin, Abba Kabir Yusuf, a zagayen farko na zaɓen da wasu ƙuri'u a zaɓen da aka yi a ranar 9 ga watan Maris na shekarar 2019 ɗin. A zaɓen na cike gurbi da aka yi a ƙananan hukumomi 28 cikin 44, Ganduje ne ya lashe bayan samun ƙuri'a 45,876, shi kuma Abba Kabir ya samu ƙuri'a 10,239, wanda hakan ya sa Ganduje ya samu nasara. Baturen zaɓen lokacin Farfesa Bello Shehu ya sanar da cewa Gwamna Ganduje ya samu ƙuri'a 1,033,695, shi kuma Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'a 1,024,713, inda Ganduje ya samu nasara da tazarar 8,982. Sakamakon ya zo da bazata, kasancewar a wuraren da a farko PDP da take da rinjaye, sai lamarin ya sauya a zagaye na biyu, inda APC ta samu nasara. A matsayina na mai sa ido, ni ganau ne a lokacin da muke zagaye inda aka yi amfani da 'yan daba waɗanda suke hana mutane kaɗa ƙuri'a. Na tambayi wani ma'aikacin zaɓe wato APO ya mun bayanin abin da ya gani a akwatinsa. Saboda tsaro, wannan ɗalibin wanda ɗalibi ne a jami'ar BUK ba zai so a ambaci sunansa ko akwatin da ya yi aiki ba. Kuna sauraron fassarar sharhin da Farfesa Jibrin Ibrahim ya yi kan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta Kano. Amma ya bayyana cewa ya samu damar shiga aikin ne daga jami'ar BUK wadda ta buƙaci ɗalibai da suke sha'awar yin aikin wucin gadi su nema. Bayan ya nema ne aka tura shi ƙaramar hukumar Nasarawa inda ya yi aiki a zaɓen shugaban ƙasa da majalisar tarayya da na gwamnoni da majalisar jihohi. Sannan ya ce yana yawan tuna yadda abubuwa suka wakana. An ba shi na'urar zaɓe mai tantance masu kaɗa ƙuri'a wanda yake aiki da kyau kuma waɗanda aka tantance.
Ne kaɗai ake bari su yi zaɓe a zaɓukan. Ya ce komai ya tafi daidai, inda shi kuma yana aikin ne domin sauke nauyinsa na yi wa ƙasa aiki. A zaɓen cike gurbi kuwa, an kai shi makarantar firamare ta Gama Tudu, inda nan ne wajen tattara sakamakon zaɓen mazaɓar, inda ya je wajen da misalin ƙarfe 7 na yamma a ranar Juma'a 22 ga watan Maris, ana gobe zaɓe kenan kamar yadda hukumar INEC ta buƙata. Dukkan ma'aikatan wucin gadi waɗanda ɗalibai da masu hidimar ƙasa suka fi yawa a cikinsu ya kamata ne su kwana a wajen. Ya tuna cewa akwai 'yan sanda da civil defense waɗanda hakan ya sa suka samu kwanciyar hankali. A cewarsa, sun fara shiga fargaba ne da misalin ƙarfe 10 na dare lokacin da 'yan sanda suka shigo makaranta suka buƙaci dukkan masu hidimar ƙasa da ɗalibai da sauran ma'aikatan wucin gadi da su fice daga makarantar ba tare da wani bayani ba. Da suka fita sai aka watsa musu barkonon tsohuwa aka tarwatsa su. Daga baya aka ce musu an yi haka ne domin tantancewa tare da tabbatar da sahihan ma'aikatan. Bayan an tabbatar da su sai aka bari suka dawo. A cewarsa, da a ce sun san tabbatar da sahihancinsu kawai ake so a yi, da ba su bari an watsa musu barkonon tsohuwa ba. Da tsakar dare sai suka fahimci cewa makarantar a zagaye take da 'yan daba riƙe da makamai irin su adda da takubba da sauransu. Babu wanda ya samu barci a cikinsu. Da misalin ƙarfe 7 na safiyar Asabar ranar zaɓen kenan jami'an tsaro suka zo suka raka su akwatunan zaɓen su, sannan a haka suka fara shirin zaɓe. Suna ganin 'yan daba suna shawagi. Sharaɗin farko da 'yan dabar suka saka shine babu amfani da kyamara ko wayoyin hannu a wajen zaɓe. Burinsu shine kada a ɗauki hotuna ko bidiyoyin abubuwan da ke faruwa. Ya ce ya shiga fargaba sosai, wanda dole ya kai wayarsa wani gida da ke kusa ya roƙa a ajiye masa. Rikici ya fara ne da misalin ƙarfe 11 na safiya lokacin da 'yan daba suka kawo musu hari, inda nan suka tattare kayan zaɓensu suka arce da gudu. Sai 'yan sanda suka zo suka fatattaki 'yan dabar, suka ɗan ja baya aka samu ɗan nutsuwa, sai suka dawo aka ci gaba da zaɓe. Da misalin ƙarfe 1 na rana sai 'yan daba suka mamaye wajen, inda suka zama su ne masu kula da kaɗa ƙuri'a, kuma ya ce da haɗin bakin 'yan sandan da suke wajen ake komai. 'Yan daba sun riƙa yin barazanar kashe duk wani ma'aikacin zaɓe da bai ba su haɗin kai ba. A wannan lokacin an kori duk wani wakilin jam'iyyar PDP. A cewarsa, an ƙirƙiro sakamakon akwatunan zaɓe ne kamar haka. Na farko, 'yan daba sun zo da ƙuri'u 200 da an riga an kaɗa suka saka a akwatin zaɓen. Na biyu, sun ciro ƙuri'un da aka kaɗa wa PDP cikin akwatunan suka ɓata su. Na uku, an tursasa shi ya sanya hannu a ƙuri'un da 'yan daba suka kaɗa wa APC. A ƙarshe kuma aka tilasta wa ma'aikatan zaɓen su shigar da sakamakon bayan an yi aringuzon. Ma'aikacin wucin gadi ya yi bayanin cewa ya yi aikin ne cikin tilastawa da kuma barazana ga rayuwarsa. Ya ce 'yan daba sun zagaye shi ne suka hana su koda fita ne domin nemo abinci, inda a cewarsa sai washegari ya ci abinci. A ƙarshe ya ce ba zai sake yin aikin zaɓe ba a rayuwarsa. Zai yi kyau idan sauran ma'aikatan wucin gadin zaɓen suka bayar da nasu labaran. Kun saurari fassarar sharhin da Farfesa Jibrin Ibrahim ya yi kan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta Kano, wacce ta bayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen maimakon Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma an wallafa wannan sharhi ne a jaridar Daily Trust ta ranar Juma'a 22 ga watan Satumba na shekarar 2023.